Domin da ana cewa za a buɗe Ministry of Humanitarian a jihar Kano, wanda ita kanta federal government at large, tun daga zamanin Buhari abin da ya kawo zamanin mai girma Bola Ahmed Tinubu, ba a taɓa samun ministry da ake yaudara, ake cuta, ake ha'inta al'ummar Najeriya irin Ministry of Humanitarian ba. Saboda idan ka duba tun da kan Sadiya Farouq, wanda ma ta yi rawa-rawan, ta yi abin da ta yi, Allah ya saka mata alkhairi, amma still ta sauka sai da aka gane almundana da ta aikata. Idan ka ɗauko Betta, wata aka bata recently da kawun mai girma Bola Ahmed Tinubu, wanda yanzu aka tana under EFCC. So da haka mai Ministry of Humanitarian ta yi a Najeriya, balantana a state? Kowa riga ya san wannan guri ba kawai ba ne bai illa gurin da ake zuwa a almundana, a zalunci al'ummar Najeriya in the name of humanitarian. Saboda is hardly wannan gurin ka ce zaka zo kai audit ma, balantana a tantance ma me aka samu. Sai wata ministry da muka da an ce za a yi, Ministry of Security and Internal Affairs, wanda mu a jihar Kano ba mu buƙatar irin wannan, ba mu buƙatar, saboda Allah Subhanahu Wata'ala ya ba mu zaman lafiya. Babu wata annobar ta zuwa jihar Kano face Allah Subhanahu Wata'ala ya mana maganinta, tun da kan zamanin Maitatsine, tun da kan zamanin Taliban, tun daga kan Boko Haram, tun daga kan kidnappers. Babu abin da ke damu. Mun gode Allah, muna roƙon Ubangiji ya cigaba mu zaman lafiya. Ya kamata in dai an san aikin, in dai da gogewa aikin gwamnati, a wannan tsadar rayuwa ƙoƙari ake a ga an rage government expenditure. Tunda mai girma Bola Ahmed Tinubu zo, ministry, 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 ministry kusan guda 45 aka haɗa aka yi musu merger. Saboda me? Ba za a iya maintaining ɗinsu ba, saboda nawa suke ci, nawa ake basu, nawa Najeriya take samu. Da haka in dai ana so a yi running ɗin gwamnatin da za a zo aƙalla ba ƙasar ba nan da ƙananan lokuta a ce alhamdulillah, to dole sai an rage cost of government. Recently an ga mai girma Bola Ahmed Tinubu ya cire wata waiver da ake ba minista, ya cire wata waiver da ake ba sanatoci, ya cire wata waiver da ake ba wasu MD da wasu ambassadors. Saboda mai ƙoƙari ake a ga ƙasa an riƙe ta, ƙoƙari ake a ga ƙasa ta ci da kanta. Amma irin wannan lokacin ka zo ka ɗauko can an yi kaza, can an yi kaza, can jihar da har yanzu gwamnatin jihar bata fuskanci ma mai tattalin arziki ba, jihar da in federal government ta ce ba za ta turo allocation ba ko ba a samu kuɗin da za a raba gwamnati ba, babu yadda za a iya biyan salarin wannan jihar. A irin wannan jihar fa ake gada sama fa. A irin wannan jihar ake kwashe kuɗaɗe ake kai mutane ƙasar waje, wayan karatun nan ya lalace. Duk wanda ya san makaranta, babu yadda za a yi ɗan talakan da bai samu background a primary, secondary school, wai ka expecting zai gama da first class ba, babu shi. So da haka ƙoƙarin da ya kamata a ce an yi, jihar ta ƙoƙari ta ga nawa take generating, nawa jihar Kano take generating, nawa muka investing a harkar investment. Ba mu da industrialization, ba mu da power, ba mu da kamfanonuwa, da me za mu yi riƙe kanmu? Da haka irin wannan ne zaka je ka ce zaka ɗauko Ministry of Humanitarian, da wani kuɗi zaka iya running ɗin wannan ministry ɗin? Ya kamata a gaya muku gaskiya, duk da ba so kuke ba, amma to be honest, abin da al'ummar jihar Kano suke buƙata shine ya kamata an kira Kano Center of Commerce. Duk wani policy da gwamna zai implementing, ai ƙoƙari ai implementing din abubuwan da zai samu wa da jihar sana'a, ya samu mata da wutar lantarki, ya samu mata da kamfanuwa, ya samu mata da aikin yi, matasan su daina kwacen waya, a samar da abin da dan jihar Kano zai zauna a jihar Kano sana'a shi. Amma ka je ga al'ummar jihar Kano sun bazama, wasu suna Lagos, wasu suna Aba, wasu suna Bayelsa, wasu suna Libya. Wai ba Kano kenan fa. Bakanan da mutane suke baro Niger, suke baro Gabon, suke baro Chadi, suke baro Burkina Faso su zo jihar Kano, suke baro Ghana sana'a. Yau al'ummar jihar Kano sun bazama sun tafi. Saboda bi tun da aka kafa gwamnatin jihar Kano, ba tun yanzu ba, tun daga kan 99 till date, babu wani gwamna wanda ya zo yi investing akan harkar sana'ar jihar Kano. Kamfanonuwan mu an yi shutdown ɗinsu, kamfanonuwan da 'yan kasuwa suka yi an tatse, babu wutar lantarki, an kwashe wutar lantarkin duk garin da ba. Magana ce ta gaskiya, sai mun gaya muku. Abin da ya kamata ku mai da hankali shine ku mai da hankali akan industrialization, ku mai da hankali ku samar da wuta, ku mai da hankali ku investing akan tattalin arziki, saboda waɗannan resourceful full time jobless da suke zagin mutane a social media, a samu a ɗebe su, a samu su da aikin yi. Dan babu yanda za a yi mutumin da ya karatun addini, ya karatun boko, babu abin da ya haɗa shi da zage-zage da ashariya. Abu za ka zo ka kafe ka faɗa with proven fact. Kai ma in kana da abin da za ka faɗi, ka fa kyamara ka faɗi albarkacin bakin ka, nobody will stop you because it's in line with the constitution. Amma saboda an maida mutane full time jobless, babu aikin yi, babu ilimi, daga an yi brainwashing din mutane da neman baƙi da a yanzu dai gashi nan ko fara ganin result of baƙi da din ai. So da haka this is the beginning of your problem. Wallahi muddin bara ku idon ku ya waye ku gane cewa annabi ya ku ba, wallahi haka za ku kare shekara 8 ko kuɗin jincen ba za ku samu ku siya ba. Saboda duk masu taimakon a Kwankwasiya, masu ƙoƙarin su ga sun taimaka, sun gina ku, sun ja ku a jiki, sun gina ku, a basa nan an yi faɗa da su. Yau ina Aminu Dabo? An yi faɗa da shi. Yau ina Rabiu Sulaiman Bichi? An yi faɗa da shi. Yau ina Dan Goni? An yi faɗa da shi. Yau ina Bello Yusuf Dan Batta? An yi faɗa da shi. Yau ina Bala Mama Gwagwarwa? An yi faɗa da shi. Yau ina Dan Buram? An yi faɗa da shi. Ka faɗa min sama da su wanda zaka ce yau a da zaka ji kike ji a Kwankwasiya kana da problem ka je su riƙe ka. Kowa ya san Madugu ba kuɗi ke bayarwa ba. Wanda daman za su riƙe ka, mutuwa ce, suna ce, biki ne, duk problem ɗinka, duk damuwarka, za su je su taimake ka da gwamnati. Babu gwamnati dama su ne waɗannan. An zo an yi faɗa da su. Bai sa kullum kuke fama da kanku ba. Ka ga mutum ciɗin ciɗin kullum da jar hula, shekara kusan shekara ɗaya kafa gwamnati, ko samun ɗinki kun kasa.
SA da SA a bayan jincan. Kuna fama ciɗin ciɗin, sai baƙin ciki da hasara kuke wa juna. Kuma dai ku faɗa mana da ku farin ciki da walwala, ku faɗa mana wanda ku farin ciki da walwala. Saboda haka ya kamata al'umma ku gane cewa in buƙata za a yi siyasa is siyasa, kowa ya gina nashi, ba mu ce kala ba, amma don criticize wanda suka yi aikin baya, suka yi aikin alkhairi, suka taimaki wanda suka taimaka. Yau dai gashi Ganduje MD ɗaya kaɗai taɓa ba su sarkin shi, amma sai mun lissafa maka sama da mutum 15 sarakai, family and friends. Yanzu ma fara kinkin waya, kai sarkin aƙida an baka da jar hula, ka zo kana zagin mutane a social media. Ga talauci, ga rashin tarbiyya, ga jahilci. Allah ya ganar da ku 'ya'yan wahala.